Sabuwar waƙar mawaƙi Hamisu Breaker kenan wadda ya yi wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wato kam Janar Abdurrahman Tchiani, wadda a halin yanzu mutane suna so su ji full wannan waƙa wadda fitaccen mawaƙin nan na Najeriya, wato Hamisu Breaker, ya yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato kam Janar Abdurrahman Tchiani. Sai dai mai sauraro, kafin mun kai ga sama wannan full waƙar da muke ɗauke da ita, idan wannan ya kasance shine farkon shigowar ka cikin wannan channel tamu mai albarka, da muna so ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Kana ka dangwala mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya ci gaba da samun labaran namu a koda yaushe. Babu shakka a yanzu haka idan kawo social media, babu abin da ake watsawa sai maganar waƙar da Hamisu Breaker ya yi wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wato Janar Abdulrahman Tchiani, wadda a halin yanzu idan ya kasance kana sauraron wannan bidiyo, to yana da kyau ku tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe domin jin yadda ta kasance. Shin da gaske ne Hamisu Breaker ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ko kuma ba gaskiya ba ne ba? Babu shakka kowa ya san Hamisu Breaker mawaƙi ne wanda ya yi shura a wato a ƙasar Nijar, wanda kowa ya san da cewa yana da farin jini a ƙasar Nijar. 'Yan Nijar suna matuƙar son sa, sannan kuma suna yabawa da waƙoƙinsa. Babu shakka Janar Abdulrahman Tchiani kowa ya san shugaba ne wanda 'yan Nijar suke matuƙar alfahari da shi, wanda kuma ya kawo ci gaba da kuma zaman lafiya a ƙasar ta Nijar ɗin. Wanda kowa ya san da cewa babu shakka Janar Abdulrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin cewa an samu zaman lafiya da kuma talakawa sun samu walwala a cikin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma babu shakka ana iya samun wata tangarɗa wadda 'yan ta'adda suke kawo ƙasar Nijar ɗin farmaki a halin yanzu, wadda kuma mutane da yawa suke ganin da cewa babu shakka sakaki ne na shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdulrahman Tchiani. Sai dai babu shakka kowa ya san ɗan adam ajizi ne, wato babu shakka za ka iya wa ɗan adam uzuri, domin babu shakka dama ɗan adam babu ta yadda za a yi abu 100%, babu ta yadda za a yi abu 100%, zai iya yi dai iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga ya aikata ko kuma ya kare ƙasar Nijar gaba ɗaya. Magana akan waƙar da Hamisu Breaker ya yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdulrahman Tchiani, ba gaskiya ba ce ba. Inda a halin yanzu muke ɗauke da cikakkun rahotanni wanda za mu sa muku ku saurara daga cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Kasance da wannan tasha ta mai albarka domin samun labarai ɗumi su a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Babu shakka wannan waƙa da ake cewa Hamisu Breaker ya yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdulrahman Tchiani, ta yi matuƙar karaɗe social media, sannan kuma ya yi matuƙar saka 'yan Nijar a cikin farin ciki, yayin da wasu ke ganin da cewa babu shakka fa dama Hamisu Breaker ya kamata a ce ya yi wa shugaban ƙasar Nijar waƙa, saboda Hamisu Breaker yana ɗaya daga cikin waɗanda ya fi samun masoya a ƙasar Nijar a ƙasar Najeriya. Mai sauraro, ka cigaba da kasancewa da wannan channel ta mai albarka ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka, kana ka dangwala mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya ci gaba da samun labaran namu a koda yaushe. Babu shakka wannan magana da ake cewa Hamisu Breaker ya yi wa shugaban ƙasar Nijar waƙa, muna ƙara jaddada muku da cewa wannan waƙa ba gaskiya ba ce ba. Babu shakka wannan waƙa ba a yi ta ba. Sai dai mai sauraro, ka ci gaba da kasancewa da wannan bidiyo namu tun daga farko har zuwa ƙarshe, sannan ka bayyana mana ra'ayinka. Shin kana so Hamisu Breaker ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ko kuma a'a? Ka bayyana mana a comment section. Kana kada ka manta dangwala mana alamar liking akan wannan bidiyon, domin ta haka ne zai iya bamu ƙwarin gwiwa mu sake kawo maka bidiyoyi ingantattu, sahihu kuma na gaskiya. Wanda babu shakka a halin yanzu muna ɗauke da cikakkun rahotanni wanda za mu bayyana muku cewa wannan waƙa fa da ake cewa Hamisu Breaker ya yi wa shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdulrahman Tchiani, ba gaskiya bace ba. Mai sauraro, ka cigaba da biyar wannan tana ta mai albarka domin samun labarai ɗumi su a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Babu shakka abubuwan da ke faruwa a ƙasar Nijar, wannan tasha tamu za ta iya kawo muku komai da yake faruwa a ƙasar Nijar, kama daga kan labaran 'yan bindiga da kuma labaran 'yan ta'addan suka takura a ƙasar Nijar, har da ma labaran abubuwan da ke faruwa a cikin Nijar na yau da gobe. Kai dai ka cigaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta hanyar dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya samun labaran namu da zarar mun ɗora. Mun gode.